Domin Sheikh Dr. Abdul Jabbar sun ce wai yana dokan hadisai ne ya lallankwasa she wani bayani daban. Ka kuma ka ce a'a, abin da yake karantarwa matsayin sha malaminku, ka ce cikin Alkur'ani da hadisan nan zaka gansu karara, amma matsalolin nan ka ce suna cikin hadisai kamar yadda wato Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya fada. Muna so ka doki abin maganan nan kai muna bayani a mu ci amfani wannan tattaunawan ga. Bismillah, Sheikh Lamin.
To, alhamdulillahi, a gurguje dai bari mu tafi ga Sahih Bukhari kamar yadda nake gaya wa duniya su sani. A ciki bari mu duba wani hadisi a nan. Wannan hadisin Bukhari ya raba gida annabi, ya nuna annabi bayi da adalci, ya nuna musulmai ba su da adalci, sannan kuma akwai rashin kunya da suka nazabta wa annabi. To saboda haka ga hadisin nan, kowa ya buɗe Bukhari, hadisi na 2581. Wannan hadisi yana magana cewa matan manzan Allah sun rabu gida biyu. Akwai waɗanda suke ɓangaren Nana Aisha, akwai wanda suke ɓangaren Nana Ummu Salama. To wannan rabuwa gida biyun sai kasance musulman duniya ma ba sa iya kawo annabi kyauta sai idan yana ɗakin Nana Aisha. Wannan abin sai ya yi wa sauran matan zafi, suka ga annabi baya sauraron su, sannan kuma in an ka abinci ɗakin Nana Aisha su ba a ba su. Sai suka tuna Nana Ummu Salama kan ta je ta yi mishi magana. Ta je ta mishi magana akan ya duba Allah, in an kawo abinci a dinga kai musu, a dinga gaya wa mutane suna kawo musu abinci. Nana Ummu Salama da ta mishi magana, falam ya kullaha shay'an, sai annabi ya banza da ita. Ta zo ta gaya wa sauran matan manzan Allah. Ya kuka yi? Ta ce ma qala li shay'an, bai ce min komai ba. Fa qulna la, sai suka ce da ita fa kallimihi, koma ki mishi magana. Qala, sai ta ce fa kallamtu hina dara ilaiha aidan. Ta je ta sake mishi magana, falam ya kullaha shay'an, bai sake mata magana ba. Ta sake koma ta musu magana, suka sake tura ta cewa kallimihi hatta yukallimuki, je ki mishi magana har ya amsa miki. Fadara ilaiha fa kallamatu, ta je ta mishi magana, fa qala laha, sai ce la tu'zini fi Aisha, kar ku cuce ni akan Nana Aisha. Fa innal wahya lam ya'tini wa ana fi sawbi imra'atin illa Aisha. Ko Allah ne zai mun sako bai dai a ɗakunan ku ba sai dai a ɗakin Nana Aisha. To tambayar da yau muke wa musulman duniya, shin waɗancan matan ba su da tsarki ne a gurin Allah? Allah ya ware su daban, ya zo ya ce wa Nana Aisha irin wannan, ko wahayi ne sai dai ɗakin Nana Aisha? Shin abin tambaya ta biyu a nan, waɗannan mata na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba aurensa annabi yayi ba? In aurensu yayi, ai Allah cewa ai adalci, me yasa ba a musu adalci? Sannan kuma musulmai suka shigo da wannan cikin addini cewa ko Allah ma ya fi ƙaunar Nana Aisha ya tsani sauran matan. To wannan ne muka ce ba zai yi ba gaskiya. Addinin nan da Allah ne, dole a yi sa yadda annabi ya ajiye shi. Wannan magana duk ƙarerayi ne, amma mu ci gaba ku ji abin da hadisi yake cewa. Bayan manzo Allah ya gaya mata haka, shikenan sai ta ce atubu ila Allah min azaka ya rasulullahi, ina roƙon Allah kada Allah ya bani ikon cutar da kai. Summa inna da'auna Fatimata binta Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sauran mata suka koma suka ce da Nana Fatima, je ki samu babanki, ga saƙon da muke so ki kai mishi. To ga saƙonta. Nana Fatima ta je ta samu mahaifinta, ta ce inna nisa aka yanshudnaka lahal adala fi binti Abi Bakr, matanka suna roƙonka Allah ka dinga yin adalci a kan Abubakar. Manzo Allah, Allah ya turo shi ne tabbatar da adalci saboda duniya ta cika da zalunci. Amma yau sai gashi shi ake cewa yashi ta je ta gaya masa ya dinga adalci. To yanzu musulman duniya masu ganin cewa waɗannan hadisai daidai ne su gaya mana, yanzu annabi yana da adalci a nan ko bai da shi?
Shin yarsa da ta zo take cewa ya dinga adalci, musulman duniya su ba mu amsa cewar faɗinta ya dinga adalci, shin adali ne shi koko ba adali ba ne? To ga abin da ya ce mata nan. Sai ya ce, ya bunayyatu, ya ke ya ƙaramar ya, ala tuhibbina ma ahabbu, ba kya san abin da nake so? Qalat, sai ta ce, bala, ina so. Ta zo ta dinga mishi magana ya dinga adalci, shi kuma yanzu a yanda hadisi ya nuna sai ya ba ta wani verbal bribe cewa ina son ta ne, ke ma ki so ta. Kaga clearly speaking shine waɗancan baya son su, baya ƙaunar su. To akan haka sai ta koma ta je ta same su, ta ce ga abin da muka yi da shi. Faƙulna, sai suka ce, irji'i ilaihi, koma gurin shi. Fa abat, sai ta ƙi an tarji'a ta koma. Fa arsala Zainabu bintu Jahshin, sai suka suna na Zainabu bintu Jahshin, fa atatu, ta je ta same shi, fa aglazat, wai sai ta yi kaurin harshe. Wa qalat, sai ta ce da manzon Allah, inna nisa'aka, masauran matan naka, yanshudnaka Allahal adala, suna gama ka da Allah kai adalci fi binti Ibn Abi Quhafa, akan yar Abu Quhafa. Farafa sautaha hatta tanawalat Aishata. Malaman hadisi suka ce sai ta ɗaga muryarta ta fara afkawa Nana Aisha, wa hiya qa'idatun, Nana Aisha tana zaune, fasabbatha, sai ta fara zagin Nana Aisha. Hatta inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yanzura ila Aisha ta hal takallamu, wai sai manzo Allah yana kallon Nana Aisha yana ganin za ta rama. Fa kallamat Aisha. Bukhari sai abin nasa, kun san shi gwani ne wajen yanke nassi. In ya san nassi akwai datti a ciki, akwai matsala, yana so ya tabbatar da duniya, ya sayar da zai sa almakashi ya yanke. Amma zan fito muku da maganar Muslim ya faɗi yadda aka yi. Shikenan, annabi ne matar shi ta zo take zagin ɗaya matar, yana zaune bai ce mata a'a ba, bai ce mata ta bari ba, cewa zagi babu kyau a musulunci, a'a, sai yana kallon ɗayar yana ba ta directive ita ma ta rama. Ita ma ta tashi ta ruddu ala Zainaba, ta dinga ɗura wa Nana Zainabu ashar hatta askatata, har sai da bakin Nana Zainabu ya shiru. To da Allah musulmin duniya, musamman bila khasi Hausawan Najeriya, yau mutum ne yake da mata biyu, suka nemi ya adalci ya ƙi, ɗaya ta zo ta fusata tana cewa a yi adalci, yannan ya ce da ɗayar ɗuɗɗura mata ashar. Wannan halin waye a Najeriya? Yanzu su malaman nan da suka hana a yi zaman nan, ɗauko ubansu ka ce ga abin da yake uwarsu saboda ya auro sabuwar kishiya, za su yarda ce ubansu yana irin wannan? Ko a anguwa za a ɗauke shi mutumin kirki? Annabi yana zaune wanda Allah ya turo shi ya gyara duniya, amma ana ashar yana jin daɗi. Sunan waɗannan ummahatul mu'minina. Allah cewa ba iri ɗaya suke da sauran mata ba, amma a gida annabi aka mai da gidan nan gidan maguzawa, suna ashar, annabi yana jin daɗi. Fa nazara annabi sallallahu alaihi wa sallama ila Aisha, annabi ya dubi na Aisha tana ta kukkunduma ashar, tana ce da Nana Zainabu, babanki abu kaza, kin ci abu kazanki, kin ci abu kazanki. Annabi ya ji zaƙin ashar, sai ya dubi Nana Aisha ya ce, inna bintu Abi Bakrin, eh, yar Abubakar ce wannan, ta iya ashar. To haka Bukhari ya rawaito, gashi hadisi lamba ta 2581. To ku bani Muslim, ku miƙo min Muslim. Ga Muslim nan, Ibn al-Hajjaj, duniya ta gani dai ba ni na rubuta shi ba. To bari mu tafi hadisi na 2442. Muslim. Ok, shi kuka bani ko? To gashi nan hadisi na 2442. To ga abin da Limamin Muslim yake cewa shi kuma a tashi ruwayar. Ina fata dai ba ku cire min alama ba ko?
Na 2000 da nawa nace? Na 2400 ko?
Kibla FM.
Da 42, na'am. Na'am, gashi nan na gansa nan. To su kuma ruwayar Muslim, mu tsallake isnadi mu tafi, anna Aisha ta zaujan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama qalat arsala azwajun Nabi sallallahu alaihi wasallama Fatimata binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mata Annabi sun aiki na Fatima zuwa ga babanta, fasta'azanat alaihi, sai ta nemi izini, wa huwa muddaji'un ma'i fi mirdi. Dan Allah musulmin duniya, ku yi wa Annabi adalci. Wai na Fadima ta shigo ta tadda Annabi a cikin bargo shi da Nana Aisha. Bayan kun yi ƙaryar da ya aure ta shekara 6, sannan kuma yanzu yarsa ya ba wa go ahead ta shigo ta tadda shi a cikin bargo tare da yarinya ƙarama, yana cikin bargo kuma ya ce yarsa. Kuma wannan yar fa ba wai ƙarama ba ce fa, matar ƙaninsa ne Imamu Ali. Amma haka ya bata go ahead ce ta shigo ta same su suna kwance a cikin bargo. Wannan wani message kenan hadisin ne yake bayarwa? Yau idan mutum ya kwanta da mata, me ake expecting kenan yake faruwa? Annabinmu ne wannan fa, amma malaman hadisin nan saboda rashin kai suke rawaitar wannan abin daga gurin shi. To mu ci gaba. Ya ce ta shigo ta same ni tare da shi a cikin bargon jina na Aisha. Fa azina laha, sai mata izini ta shigo. Fa qalat, sai ta ce, ya Rasulullahi, inna azwajaka arsalani ilayka yas'alnaka al'adala fi ibn Abi Quhafa. Matan gani suka aiko ni ka dinga adalci ga yar Abu Quhafa. Aga Bukhari a can sai ya yanke cewa suna zaune ne, suna kwance a ɗaki tare da Nana Aisha. Amma ga shi Muslim ya fito da zancen ƙarara. To haka dai hikaya ta kai kamar yadda Bukharin ya kawo ta. To wannan hadisi ba Muslim ba ne kaɗai ya rawaito shi. Al-Imam Tabarani a cikin Al-Kabiru, juz'i na 41, shafi na 23 da rakami na 105 ya kawo. Baihaqi a cikin Kubra, lamba ta 14749. Al-Allamatul Ajurri a cikin Kitabu Shari'a, lamba ta 1882. Jami'u na Ma'amar Ibn Rashid shi ma ya kawo lamba ta 20,925. Bukhari ya maimaita wannan a cikin Al'adabul Mufrad, lamba ta 559. To kun ji, yanzu Annabi ne a cikin bargo da ƙaramar yarinya. Ku riƙe Muslim ku aji, ku bani Al'adabul Mufradu. Shi kuma da Bukhari ya yanke waccan maganar cewa Annabi yana kallanta ya ga ko za ta rama, to bari ku ji yanzu a nan ya kawo cikakkiyar.
Kibla FM.
Ga Al'adabul Mufradu na Bukhari. To kuma duba lamba ta 558. To ga ta nan, ta 558 na ce ko? Ok, Bukhari sai kawo abin muktasaran. Na'am, bai kawo shi cikakke ba. Abin da ya kawo shi ne sadda Nana Zainabu ta zo take zagin Nana Aisha, sai Annabi ya ce da ita, dunaki fantasiri, ba za ki tashi kirama ba? Ma'ana Annabi yana so kenan a dinga zagi a gabansa yana jin daɗi. To amma in kuna son ku ga cikakken hadisin nan, Ibn Majah ya kawo shi lamba ta 1981. Nisa'i ya kawo shi a cikin Kubra lamba ta 8914 da 11,476. To a nan duka mu karkare karatun nan. Shi Abu Dawuda, ku bani Abu Dawuda nan, ga Abu Dawuda a nan, shi ma ga shi. Wannan Abu Dawuda me shi ya duba lamba ta 4898. To gashi anan na buɗa. Abu Dawuda sai wani zamiyar diddige ya kawo aya cewa zai fassara ayar wala manin tasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil.
Mu tsallake isnadi mu.
Na'am, Sheikh ya samu wani quick break ne, amma ya re-establish connection ya ci gaba da bayani. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku stay right here. Ku stay right here. Mu magance wannan issue nan ASAP ya so ya ci gaba da bayani. Da yake networking na ya bashi wasu challenges initially, amma ya stabilize. Yanzu ya yi magana yanda ya kamata, at least sound wise, amma yanzu kuma ya samu wannan interruption, mun kawo shi back ya so ya ci gaba da bayani. Wa'anda kuke sauraron mu kuma, mun zo mu buɗe phone lines da za a ɗauka a yi kira. In mutum kana da wani tambaya ne, in aka buɗe wannan phone lines za ka kira, an baka dama ka zo ka mishi tambaya, ko a'a ka disagree, ba kai ra'ayi da shi kan wani maganan da yake ya fada ba, za ka kira ka zo ka read out inda ya karanta da ba daidai ba ne. Amma inda ka sa abin da ya karanta nan daidai ne, ya fada gaskiya, then mutum ya yi better kai kuma ka yi nazari maganan nan. Sai dai zamana kamar ka disagree, kila fahimtar nan ba daidai ba ne, ko yanda ya fassara abin, sai ka zo ka karanta, ka kuma ka fassara a compare naka da nashi. Amma in dai ka yarda da maganar nan kamar haka ne daidai ne, then ka gani shi ka kama kawai, ka kuma ka yi nazarin shi. In dai fact abin da yake ya taimaka maka fahimtar wani abu cikin addini, sai ka kama ka yi amfani da shi. Haka magana yake. In bai taimaka maka kuma ne, ka waɗanda zai taimaka musu su kuma shi su kama. Amma in ka kira Kibla FM, kar ka kira gaya. Kibla FM ba a kira gaya. Kibla FM ba a zuwa gaya, ba a shigowa gaya. In za ka rubuto wani abu ma ka turo ma Kibla FM, kar ka rubuto gaya. Sauraron ma da za ka yi ma Kibla FM, ba sauraron shirin nan gaya, domin ya kamata kana da ruwa kusa da kai, domin nan lamarin yakan zafi. In yayi zafi, yayi zafi, ya kai inda ya kai, sai ka sha ruwan nan ka cool off, sannan ka ci gaba da sauraron wannan shiri. In ma kunninka, kunnuwanka suna jin daɗin jin gaskiya, then believe me, ka ji gaskiya kan Kibla FM kowane lokaci. Ka ji gaskiyan nan. In ka ce ba haka nan ba ne, shi ka kawo menene gaskiya wurinka, ka wurinka me ake kiran gaskiya. Domin wani na nan, in ka faɗi magana wurinka gaskiya ne, wurin shi karya ne. To amma matsala na da wannan element shine, kar ka ce wato kai ba ka yarda ba kawai sai ka saya wurin nan. A'a, wannan ba hujja ba ne. Za ka gaya dalilin abin da ya sa ba ka yarda ba. Za ka ba da dalili abin da ya sa ba ka yarda ba, sannan ka yi wani magana. Amma kai ba ka yarda ba, kai ba ka yi ra'ayi ba, wannan ba magana ba ne. Wannan wurin nan ba magana ba ne. Shi yasa muna fata duk wanda ka ce ba ka yarda da wani abu ba, ya zamana kana da wani hujja da dalili daban. To wannan nan kila sheka correct Sheikh Lamin, shi kuma ya gane wani abu, da masu sauraro kuma su fahimce wani abu. Amma ka zo kawai kai ba ka yarda ba, hey, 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 ba ka karanta wani abu ba, ka buge nashin nan ba, ka gan wannan abin ba kan Kibla FM bai aiki haka nan. Bai aiki haka nan. Kan Kibla FM komi ya kamata yana fitowa based on hujja, evidence. In baka da evidence, then come on. Kada ka stay on the sideline. A ran da zaka samu evidence nan, sai ka ke kuma ka ce kamar to ka shirya wani evidence. Amma in baka da shi, sam sam baka da evidence nan, sai kana ta kara, kana ta hey, ka tuma nan, ka tuma nan, ko a'a, ga evidence nan, kai baka da naka, amma wanda aka baka kuma shi ka lankwasa shi kuma ka bashi wani ma'ana daban. Wannan kuma zalunci ne na ilimi, bai kamata ba. Amma believe it or not, akwai mutanen da suke yi wannan abubuwan nan. Bai da nashi evidence, amma wanda zaka bashi ya yi ƙoƙari ya buge wannan, ya karyata wannan, ya kare kuma ya barka cikin duhu, shi bai baka wani evidence da yake kai kuma za ka yi amfani da shi. Na'am, Sheikh ya rejoin mu, shi yasa Sheikh, insha Allah, bismillah, ci gaba da bayani.
To, alhamdulillah, ga sunan na Abu Dawuda nan. Shi Abu Dawuda da ya tashi bayan duk Bukhari ya gama yayyanke abubuwa da Muslim. To, abin da shi Abu Dawuda ya rawaito, mu tafi a gurguje, cewa Nana Zainabu ta zo tana zagin Nana Aisha. Kaga mai da gidan Annabi kenan gidan wasu 'yan masu zage-zage. Matan Annabi aga anan ya nuna kamar ba tarbiyya kenan. To ta zo tana zagin Nana Aisha. Fana ha ha, sai Annabi ya hana ta, fa abat, sai ta ƙi an tantahi, ta hannu. Faƙala, sai Annabi ya ce li Aisha, ga Nana Aisha. Ana jina?
Muna jin kan Kibla FM, bismillah.
Na'am, sai Annabi ya ce da Nana Aisha, subbiha, cuccusa mata ashar, kukkunduma mata ashar, zazzage ta. Waya annabin musulunci da Allah ya turo shi ya shiryar da maguzawa, ya shiryar da jahilan mushrikan Larabawa su dawo su yi addini wanda Allah yake so, yau shi ne yake cewa a zazzagi wata. Fasabbatha, Nana Aisha ta ce na tashi na dinga dura mata ashar, ina cewa babanki abu kazan shi, babanki kaza. Dan wannan shine ka'ida, babu yadda za yi miji ya ce mata ta yi zagi ya zama za ta yi zagin da yake cikin ka'ida. Kuma ba a taba zagi ba tare da an zagi baban mutum ko babarsa ba, ba a taba haka a duniya ba. Obalantana kuma ka samu go ahead, an ce ta yi zagi, ta dinga ɗura wa uwar muminai na Zainabu. Wannan na Zainabun fakar a manta su a sama Allah ya ɗauro aurenta, haka malamai suke fama da labarin nan. Amma yau sai Annabi yake cewa da Nana Aisha ɗuɗɗura mata ashar. Nana Aisha ta ce na wasa harshe na na dinga ɗuɗɗura mata ashar. Fagalabatha, sai da ashar ɗina ya fi nata, bakinta ya shuru. Fanɗalaƙar Zainabu ila Aliyin, sai Nana Zainabu ta ji ashar ɗin Nana Aisha ya fi nata zafi, ta mata tatas, sai ta tafi gurin Imamu Ali alayhi salamu. Faƙala, ta ce inna Aisha ta radiyallahu anha waqa'at bikum, ga abin da Nana Aisha ta ce kanku, wa fa'alat, ga abin da ta aikata. Faja'at Fatimatu faqala laha, Nana Fatimatu ta zo ta samu manzon Allah, sai manzon Allah ya ce inna hibbatu abiki wa rabbil ka'abati, ita ce abin ƙaunar babanki, na rantse miki da sarkin da ke riƙe da Ka'aba. To, malaman duniya ya kamata su fito su yi mana bayani. Mu abin da muka sani, na Aisha ta ce da harshen Annabi kullum kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yadhkurullah ala kulli ahyanihi. Amma yanzu an mayar masa da al'adar maguzanci a cikin gidansa, yana cewa da wata mata ɗuɗɗura wa baban wata mata ashar. To ya kamata malaman maja su fito su yi mana bayani. Shin wannan daidai ne? Annabin da Allah ya turo shi tsarkakakke, amma yau shine yake cewa a kunduma ashar. Al'ada suwaye a Najeriya? Al'adar maguzawa ne wannan. In kuma mutum ya ce ba al'adar maguza ba ne, za a buɗe layin waya. Amma wallahi ina gaya muku, Sheikh Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala, ba ku ba, ba aljanunku ban, har da mala'ikunku, wallahi ya fi ƙarfinku. To sai dai mu ku zo ku tare mu. Amma ga hadisan zan ba ku, ina gaya muku, malaman maja su ji da kyau jama'a. Insuhum wa junnuhum, rijaluhum wa nisa'uhum, kibaruhum wa sigharuhum, ahya'uhum wa mamatuhum, aqlamuhum wa majaninuhum, duk in sun haɗu wallahi sai na ƙure su akan wannan. Da haka ɗan ɗariƙa kake, ko ɗan salafiya kake, ko ɗan shi'a kake, kowaye ne ya ce zai zo ya tabbatarwa da Annabi wannan, sai dai uwarsa ta haihuwa ne, amma wallahi bai isa ba, sai dai ƙashin sai fari. Mu koma gun Ahmadu dan Hanbali a cikin Musnad, hadisi na 24,986.
Kibla FM, Kibla FM.
Haisami a cikin Majma'uz Zawa'idi, bayan ya kawo hadisin nan ya ce wa fi Ali ibn Zaid wa fihi da'fun.
A cikin hadisin nan akwai Aliyu ɗan Zaidu, sai dai an yi kace na ce kansa. Wa hadisuhu hasanun, hadisinsa hasani ne. A duba Majma'u Zawa'id lamba ta 8993. Kaga sharrin ƙarya. Abu Dawud da Sijistani ya ce na Zainabu, Ahmad dan Hanbali yanzu ya ce na Ummu Salama ce. To wanne za mu ɗauka? Ina malaman maja, ku fito ku gaya mana, da na Ummu Salama aka yi wancan ashare asharen ko kwa da Nana Zainabu bintu Jahshin? To ga shi haka Ahmad dan Hanbali ya ka a gurguje. Wallahi billahi, ina rantse muku da Allah, sadda Imamu Muslim ya ce suna kwance da Nana Aisha, na rantse muku da Allah ba kaya jikinsu. Amma ba ni na faɗa ba, ga gurin da maganan nan ta zo. Annabi yana kwance da Nana Aisha, ya ce da Nana Fadimatu ta shigo, ta zo ta same su. To haka suka siffanta annabi cewar ba yi da wannan kunyar da kara, kowaye ya so ganinsa yana kwance da yarinyar nan. Dan yarinya suka ce dan shekara 6 ya aure ta. Wannan ƙaryar duk sun rawaice ta, kuma wallahi ƙarya ne, ba shekara 6 ya aure ta ba. To haka suka ce kowaye ma yake son ganin annabi yana kwance da ita ba kaya, annabi zai mishi izini ya shigo. Ga gurin yadda maganar ta zo. Amma shi Ahmad dan Hambali a hadisi na 414 ya maimaita shi lamba na 25216. Ishaqa ibn Rahawaihi ya kawo a lamba ta 1139. Bukhari a cikin Al'adabul Mufradu raƙami na 600, Sharhu Mushkilul Athari raƙami na 1713, Bai Haƙiya Sunanul Kubra lamba ta 3243, Tarihu Dimashq na Ibn Asakir juz'i na 39 shafi na 83, Ibn al-Asir a cikin Usudul Ghaba juz'i na 3 shafi na 578 raƙami na 1015. Duka suka ce annabi ya kwanta ne akan shimfiɗan Nana Aisha, haka ne? Muslim sai ya ja bata ya ce yana tare da Nana Aisha a cikin bargo. To ku biyo mu mu karanta wani hadisi, zan baku maraji'unsa. Ya ce kanat Aishatu ma'ahu fi mir'in wahidin. Amma mai son ganin maganan nan ga isnadinta. Akhbarana Abdurrazzaq an Ma'amar an Zuhuri an Yahya ibn Sa'id ibn al-Asi an Aisha qalat ista'azana Abu Bakr ala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sayyidina Abu Bakar ya zo ya nemi izini ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta ce wa ana ma'ahu fi mir'in wahidin, ina tare da shi a cikin bargo ɗaya. Kuna jin maganan nan? Faqada ilayya hajatahu, sai ya zo ya biya buƙatarsa, wa huwa ma'i fi mirɗi, ina tare da annaba cikin bargo. Babanta ne yake son ya zo ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah yana kwance da ‘yarsa, annabi bai ji wannan kunya bai ce da a ce da sayyidina Abubakar ya shigo ya zo ya gansa a wannan yanayi. Haka fa aka mai da annabi. Yanzu wannan al'ada su waye ko al'ummar musulmi malaman maja al'adar waye wannan? Yana kwance da ‘yar mutum ya ce da mutumin ya shigo ya ga yadda yake kwanciya da ‘yarsa. Wannan ba al'adar maguzawa ba ne. To mu ci gaba. Shikenan sayyidina Abubakar ya zo ya ga yadda ake da ‘yarsa, sun makaraja ya fita. Sun masta'adana alaihi Umar, sai sayyidina Umar ya zo fa adina lahu, ya yi masa izini, fa qada ilaihi hajatahu, ya zo ya biya buƙatarsa, wa fil mir da annabi a cikin bargon.
To wannan hadisi in kana son ka gan shi, ka duba Jami na Ma'amar ibn Rashid, rakami na 20409. Ahmad dan Hanbali a cikin Fada'ilus Sahaba, hadisi na 760, Sharhu Mushkilul Athari, rakami na 1717. To ku dawo maraji'un da na bakun nan. Sadda Sayyidina Usman zai shigo, shine mai kunya, sai Annabi ya ce da ita: "Ijma'i alaiki thiyabiki, tashi ki sa kayanki." Ashe kaga tsirara suke kenan. To yanzu wani malamin hadisi ne zai rawaito wannan? Muna ganin girma Annabi, ba mu bi ta kansa ba.
Kibla FM.
Ba wanda zai ga Annabi wannan a ido na dai yayi mutunci face na bi ta kansa Allah. To ana ta cewa ba haka ake fassara ba, Sheikh Abdul Jabbar shi yake fassarawa, ba haka ba yake ba. Me manya suka ce? To mu tafi gurin manya. Eh, mu tafi gurin manya yanzu, bari mu ji me manya suka ce. Eh, shi Musulmi ya ce tana
Na'am. Sheikh ya samu wannan interruption da na networking shi nan. Ya stabilize ASAP. Ya so ci gaba da bayani. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuadu Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ina ce Sheikh Lamin, almajiri na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wato Nasiru Kabara. Sheikh Dr. Abdul Jabbar Ibn Sheikh Nasiru Kabara Kano. Almajirin shi ke tare da munna. Sheikh Lamin yana shige da karatun ɗaya bayan ɗaya, har yanzu ya samu wani interruption na network kuma. In abin ya stabilize, ya ci gaba da bayani. Abubuwan da yake karanta wannan, yana nuna littafin da yake karantawa, shi ce: "Jama'a, ku duba littafi kaza, gashi na." Shi nuna ga littafin hannun shi, sa'annan ya buɗe shi ya karanta. Ita wannan inda abubuwan da yake faɗa ga abin da yake karantawa cikin wannan littafi, inda ya ƙarya ne, to ya kamata wanda zai karyata maganan nan ya buɗe, tunda ya nuna littafin nan, she ka buɗe littafin nan ka karanta, ka fassara inda ka ce shi bai karanta daidai ba ko bai fassara daidai ba, she a gane, she a ci amfani karatu. Shi sai ya mini daɗin da ya nuna, ya ce kaman ga littafin da yake riƙe da shi. To wannan kuma ya ba da wannan dama waɗanda za su samu wani matsala na cikin maganin shi, ya musu sauƙi su samu wato wannan references nan su duba ciki. Yasa ya mini daɗi kaman ya nuna wannan wato references nan. Yasa za mu koma back to wato Sheikh, mun sake dawowa da shi kuma yana nan tare da mu. Sheikh ya doki abin maganan nan ya suma bayani within a second. Now, bismillah Sheikh, kana back on Kibla FM, a ci gaba da bayani.
To, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah. To, a kullum ana cewa Sheikh Abdul Jabbar shi yake canja lafazi. Me manya suka ce? To, bari mu tuntuɓi manya yanzu mu ji. Me manya za su haɗa mana dangane da wa ana ma'ahu fi mirɗin wahidin? Ina tare da Annabi a cikin bargo guda. Da kuma faɗin Annabi da ya ce mata ijma'i alaiki thiyabiki, tashi ki sa kayanki. To, bari mu tuntuɓi manya mu ji. Daga cikin manyan bari mu ɗauki Ar-Riyadun Nadira fi Manaqibil Ashara, juz'i na 3, shafi na 13, na Muhibbu Tabari, wanda ya rasu hijira na da shekara 694. To, ya ce sharhun, to yana sharhi ne. Almirdu, ma'ana abin da ake kira da almirdu bil kasri, ya ce ba za a ce almirɗa ba, sai da ce almirdu bil kasri. Kun taɓa yanzu. Ya ce kuna ji na?
Na, muna jinka, duniya na sauraron kan Kibla.
Assalamu alaikum.
Bismillah, muna ji. Ai bayani Sheikh, ana sauraron ka, muna jinka da kyau.
Layin shi nan bai da ƙarfi, na rasa yadda.
Muna jinka.
Oh no, Sheikh yana samani ba mu jin shi, mu muna jin shi, mu muna jin shi. Ban san me yasa shi bai ji mu ba, amma mu dai muna jin shi yanda ya kamata. Shi yasa in wani abu ne su duba ta ɓangaren Sheikh nan, domin yana naji yana cewa bai jin mu. To mu dai muna jin ka da kyau, shi yasa za mu ba shi wani few seconds ya re-establish wannan good connection na ya so ya ci gaba da bayani. Yasa muna jinka, Sheikh, muna jinka, muna nan tare da kai on Kibla FM. Yasa within the next couple of seconds, wani few seconds, za mu zo da shi mu bari ya ci gaba da bayani. Ina ce da alama yana nan tare da mu again a wannan lokacin ga. Shi yasa Sheikh Lamin, a doki abin maganan nan a ci gaba da bayani. Na'am.
To, salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.
To yanzu ga manya za su yi mana bayanin abin da ake cewa manya me suka ce. Ya ce sharhun, zai yi sharhi yanzu. Ya ce almirdu bil kasri. To me ake nufi da almirdu? Shine kisa'un min sufin. Shine waibar wanda aka yi shi da buzu. To yanzu zai mana bayani, ya ce wala tadadu bainal hadisaini, babu cin karo a hadisan nan guda biyu. Bal yahmilu thani ala annahu sallallahu alaihi wa sallama kana labisa mir Aishata. Wannan hadisi na biyu yana tabbatar da annabi yana cikin bargon na Aisha, wa hiya ma'ahu fihi, tana tare da shi a cikin bargon nan. Wa qauluhu, da faɗin manzan Allah kuma sallallahu alaihi wasallam, ijma'i alayki thiyabiki, tashi ki sa kayanki, yu'ayyidu hadha, yana ƙarfafa wancan zance na yana tare da ita a cikin bargo. Fa innahu lamma jama'a alaihi thiyabuhu, yayin da shi annabi ya tashi ya sa kayansa, wa kharaja min al ya fita daga cikin bargo, amaraha bi mithli fi'lihi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi shi ma ya tashi ya ce tashi ki sa kayanki. Kaga tsirara suke kenan. To wannan dai manya ne, gashi Muhibbu Tabari ne shine ya fassara wannan. Ashe kaga Sheikh Abdul Jabbar yayi daidai da yake korewa annabi wannan kazantar da malaman hadisi suke tabbatarwa. To yanzu bari mu yi rabas, mu duba isnadin da Bukhari ya kawo hadisin nan, mu duba da kyau mu gani me ya ce. Domin Bukhari a lamba ta 2581 ya ce haddasana Ismailu qal haddasani akhi. To mu tsaya daga nan. Wane ne wannan Ismail ɗin? To yanzu bari ku ji, shine Ismail ibn Abi Uwais. Bukhari ya san wannan mutumin maƙaryaci ne, amma ya rawaci hadisinsa. Zauren gidansa yake zuwa ya durƙusa ya bashi hadisi, tare da Bukhari ya san Ismail ibn Abi Uwais nan maƙaryaci ne. To a ina na gan san cewa wannan Ismail ibn Abi Uwais ne? Shine a duba Umdatul Qari, sharhin Bukhari, juz'i na 13, shafi na 137. Ga abin da malamai suka ce kan Ismail ibn Abi Uwais ɗin nan. Ahmadu dan Abi Yahya yake cewa sami'tu Yahya ibn Ma'in yaqulu, naji Yahya dan Ma'in yana cewa Ibnu Abi Uwaisin, Ismail dan Abi Uwaisin nan, wa abuhu, da babansa, yasriqanil hadith, ɓarayin hadisai ne. Da shi Ismail ibn Abi Uwaisin da ya rawaito cewa annabi ya raba gidansa gida biyu, ya zaɓi wata ya ajiye ta a gefe, ita yake ciyarwa, ita yake tufatarwa, ya nuna wa mutan gari cewa ita kaɗai ce tashi, sannan a kanta yake sa a yi zagi. To gashi wannan Ismail ɗin, Yahya ibn Ma'inin ya ce da shi da babansa ɓarayin hadisi ne. Ibn Hammad ya ce sami'tu Nadaru ibn Salamata al-Marwazi ya ƙulu, naji Annadaru ɗan Salama al-Marwazi yana cewa Ibn Abi Uwaisin kazzabun, maƙaryaci ne, maƙaryacin mutum.
To kaga Bukhari ya san makaryaci ne, je karɓa hadisin sa. Mu tafi gurin Nisa'i, shi kuma ya ce Ismail ibn Abi Uwaisin da'ifun, da'ifi ne. To wannan a koma Alkamil fi du'afa'ir rijali, juz'i na 1, shafi na 525, tarjama ta 151, za a ga zancen nan. Ibn al-Jauzi a cikin Ad-Du'afa wal Matrukun, juz'i na 1, shafi na 117, tarjama ta 395 sun kawo. To mu dawo gurin Ibn Hajar al-Asqalani, bari mu tambayi manya. Ga manya dai suna gaya mana Ismail ibn Abi Uwais ɗin nan maƙaryaci ne, kuma shine ya rawaito cewa gida annabi ya rabu gida biyu, annabi yana sawa ai zagi, ya ware wata, baya ciyar da wasu, baya zuwa ɗakin su, ya koya al'ummar duniya su tsane su, Allah ma ya tsane su. To ga abin da Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa Salmatu dan Shabibu ya ce samitu Ismail ibn Abi Uwais ya ƙulu, naji Ismail dan Abi Uwais yana cewa rubbama kuntu ada'u al-hadith li ahli al-madinati, da yawa ina kirkiran hadisi in ce annabi ya ce ga mutanen Madina, idan ikhtalafu, in suka yi saɓani, fi shay'in, a wani abu, fi ma bainahum, da yake gudana tsakanin su. Yanzu a zaman nan da Ismail ibn Abi
Na'am.
Uwais ya fi ne zai ce annabi ya ce haka ya ce. Dan haka Ismail ibn Abi Uwais ya ce ko me ake tattauna garin Madina, inda ya san za a ba abu, to sai ya ce annabi ya ce. Yau da yana nan ana rigimar ƙwallo tsakanin Madrid ko da Barcelona, to zai zo ya ƙarya ya ce annabi ya ce. Bukhari ya san wannan malamin nasa maƙaryaci ne, amma ya rawaci wannan ƙaryar ta raba gidan annabi biyu da cewa annabi bai da adalci. Wal iyazu billahi.
Kibla FM.
Wa qala aidan Ibn Hajar ya ce anna Isma'ila, shi wannan Isma'il din, irtasha min tajirin 20 dinaran. Wani mutumi ne ya je zai sai da riga, sai rigar nan ta ƙi yiwuwa yadda yake so. Ismail bin Abi Uwais ya ce za ka bani cin hancin dinari 20, hatta ba alahu alal amiri thawban, har in je in gaya wa sarki. Bi 50, kuɗinta bai fa 50 ba, bi mi'atin. Ismail bin Abi Uwais ya ce zan iya siyarwa ta kai dirhami 100. Yanzu wannan mutumin da yake zuwa ya je ya ce a bashi kaya, je ya ƙarya, a zo a bashi cin hanci, yanzu shine zai rawaito hadisi kuma musulman duniya su kafe akan daidai ne. To yanzu ya zami da waɗannan malaman da kuke cewa tuntuɓi manya? Ga manya muna tuntuɓar su, suna gaya mana malamin da Bukhari yake durƙusa a zauren sai karɓa hadisi cikakken maƙaryaci ne. To saboda haka yanzu in ku duba Tahzibut Tahzib, juz'i na 1, shafi na 311 da 312, za ku ga wannan zantutukan da na gaya muku dangane da Ismail ibn Abi Uwaisin ɗin nan. To, jama'ar annabi, duk mai son girmama manzan Allah, to idan suka kawo ƙarya, to sai kaga Allah ya huda wani rami, gaskiya ta fito. Ai a nan Ismail ibn Abi Uwaisin da sauran malaman hadisi, kamar yadda Bukhari ya kawo da sauran malaman hadisi, sun ce annabi rabewa yake a ɗakin na Aisha. Kaga baya kula da sauran, har suka zo suna cewa ya dinga adalci mana. Suna nasabta annabi akan wa ake? Akan Nana Aisha. To ga Nana Aishan da kanta ga ta nan yanzu ta ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wajada ala Safiyyat binta Huyayyin fi shay'in. Wani abu ya dan gudana tsakanin annabi da uwar muminai na Safiya yar Huwayyu. Faqalat Safiyatu, suna na Safiya ta ce ya Aisha, ya ce uwar muminai, ardi anni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yarda da ni gun annabi, walaki yaumi, zan bar miki kwanana.
Saboda wani abu ya shiga, ita kuma ba ta son Annabi ranar ya kwan a ɗakin ta dan ya ji ƙaiƙayin abin. Sai ta ce ta bar wa Nana Aisha kwananta. Mu tafi a gurguje. Nana Aisha bayan ta gama kwalliya, faqadat, sai ta je ta zauna ila jambi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta zauna gefen Annabi. To saboda ba rananta ba ne, ba kwananta ba ne, faqala, sai manzo Allah ya ce: "Ilaiki ya Aisha, koma hankalinki ya Aisha, innahu laysa yawmaki, yau ba ranarki ba ne." Kaga saboda adalci kenan. Nana Aisha take faɗan wannan, ina in dai ba ranar matar Annabi ba ne, to Annabi sai dai su gaisa, bata isa ma ta zauna kusa da shi ba. Amma ga malaman hadisi sun ce Annabi ma baya kula da sauran mata, ko da Nana Aisha ya tare a ɗaki, baya ciyar da isu, baya tufatar da su, ya nuna wa jama'ar gari, sannan kuma ya sa ta zage su. Ba ya ce da Nana Aisha mai da hankalin ki, yau ba ranar ki ba ne. Qalat, sai ta ce: "Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u", wannan falala ce da Allah yake ba wanda ya so ya so. Wa akhbaratuhu bil amri, sai ta bashi labarin abin da ya gudana. Faradiya anha, ya ce to in dai haka ne na yarda. Malaman hadisi nan sun ga wannan, me yasa ba su rawaici wannan sun yayaɗa ba, sun saki waccan ƙaryar? Ga adalci da Annabi ya yi, na Aisha ce ta raɓe shi, ce ba ranar ki bace, kar ki zauna kusa da ni. Sai da ta ce ta bar min ranar ne ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Haka Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisi na 24,640. Ishaq ibn Rahawayh ya kawo hadisi na 1409. Ibn Majah ya kawo hadisi na 1973. At-Tabarani ya kawo cikin Al-Mujamul Kabiru juz'i na 24 shafi na 70. Muttaqal Hindi a Kanzul Ummali hadisi na 37,805. Amma saboda rashin adalci suka ce Annabi ya ware mata, ya baya tausayinsu, baya ba su abinci, ya tare a gindin wata. Bayan kuma Allah yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ba ga matansa ba ma, bil mu'minina da ga mu'minai, ra'ufun, Annabi mai tausasawa ne, rahimun, mai jin kai. Amma malaman hadisi sun ɗauke waɗannan sufofi da Allah ya ba Annabi a cikin gidan Annabi, sun sa matan Annabi suna sabbanta shi akan mara adalci.
Kibla FM.
Wannan ayar bata tokare wancan hadisin ba, ta baje shi. Gurguje, cewa Annabi yana musu izini su shigo su gan shi tare da ‘'ya'ya yana kwance a kan gado. Ina ce muku ‘ya ne saboda sun ce ƙaramar yarinya ce. To wannan ma ƙarya ce, domin Abu Sa'idin Al-Khudri ƙala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ashaddu haya'an min al-adra'i fi khidriha. Annabi ya fi sabuwar budurwa kunya. Domin a ka'ida lokacin zamanin Larabawa, duk yadda ta fara jini a ranar ba ta iya fita waje, gani take kowa yana kallon ta saboda kunya. Suka ce Annabi ya fi wannan kunya. Wa idza kariha shay'an, idan Annabi ya ƙi abu, arafnahu fi wajhihi, sai dai mu gani a fuskarsa. Amma waɗannan malaman hadisi suka ƙaryata wannan nasi, suka ce ai Annabi yana kwance mata suke zuwa.
Na'am, Sheikh ya samu interruption kuma. Kuna sauraron mun Kibla FM, muna fata ya stabilize ASAP ya so ya ci gaba da bayani. A nan zuwa wani mintuna za mu buɗe phone lines ɗin nan. Abin da yake karantawan ga, Sheikh ya nuna littattafan da yake karantawa. Sunayen wato da wani irin littafin ne, littafin hadisan na Bukhari da Muslim, ya references su da sauransu. In mutum ka ci abin da yake karanta wannan ba haka nan ba ne, menene abin da ya kamata ka yi? Kai ka zo ka buɗe wannan pejin da ya karanta nan, Ka karanta, ka fassara, amma ba ka labe wani lungu ka ce wai me yasa aka bari yake karantawa. Maybe kai lungun ka, kauyen kan nan haka kuke yawo, amma Qibla FM muna da tolerant, muna da very tolerant. Mu ci maganan nan yana karantawa cikin littafi ne. Kai ka zo ka karyata shi in ka ce abin da yake karantawa nan ba haka nan ba ne. Zo ka kawo mishi wani abu da zai karyata shi. Shi da maganan duka. Amma in baka da abin da zai karyata shi, then come on, ka ba kanka break. Eh, ka ba kanka break. Domin shi ya karanta, ana ji, ana aunawa, masu aunawa, masu take note suna take note. Inda ka ce ba haka nan ba ne, the easiest way out, ka zo ka karanta. Ya baka sunan littafin nan, ya baka pages nan, ka zo ka karanta. Sa'an nan ka karanta, ka karyata shi, shi a compare maganan ka nan da nashin nan. In aka compare naka da nashi, sha duba wanda gaskiya yake. In dai mutum kana son gaskiya, to baka gudu irin wanga options. Option ne da yake very clean kuma effective. Na'am Sheikh, a doki another 15 minutes a yi magana, ya so mu zo mu fara shigo da kiran nan. Bismillah. Na'am Sheikh, a duba abin maganan Sheikin nan. Ina ce maganan shi bai fitowa, duba wurin nan da kyau. A technicians da suke tare da Sheikh su duba mishi, yana da matsala, wato muryan shi bai fitowa. To yanzu Sheikh, salamu alaikum. To yanzu muna ji.
Wa alaikum salam.
A yi magana da sun kaba wani ta ɓangaren ka ya danna wani mute or something. Amma bismillah, yi magana, doki the next 15 minutes a yi magana. Ya so in ka sauke after 15 minutes mu zo da kiran nan domin ƙarancin lokaci. Bismillah.
To, salamu alaikum.
Na'am.
Na'am, to a nan malaman hadisi sai suka ɗauke wa Annabi kunya gaba ɗaya. To ga kuma hadisin da Abu Sa'id al-Khudri ya kawo, yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ashaddu haya'an min al-azra'i. Annabi ya fi sabuwar budurwa kunya. To kaga wannan yana ƙaryata wancan hadisin wanda suka siffanta Annabi cewa mata suna shigowa su ganshi yana kwance da yarinya ƙarama, sannan almajiransa ma suna shigowa su ganshi yana kwance da yarinya ƙarama. Wannan hadisi Ahmad dan Hanbali ya rawaito shi da 11,683, Ibn al-Mubarak a cikin Az-Zuhud war Raqa'iq lamba ta 6,000, lamba ta 676. Bukhari kanshi ya kawo hadisin nan, hadisi na 3562, 6102, 6119. Ya maimaita cikin Adabul Mufrad na 467, 599. Muslim ya kawo shi na 200, na 2320. Ibn Majah ya kawo shi lamba ta 4180. Abu Yala ya kawo shi lamba ta 991, 1156. Bagawi a cikin Alja'adiyat rakami na 1000. Ibn Hibbana a cikin sahihinsa hadisi na 6306, 6307, 6308. To sai Allah ya ce ƙarya malaman hadisi suke, Annabi mai kunya ne. Ku bi ni cikin Alƙur'ani. Abinci ake ci a zauna a cikin gida, Annabi baya iya musu magana saboda kunya su da yake ji. Yau shi ne zai kwanta da yarinya ƙarama kuma ya ce su shigo su gan shi a kwance da ita a bargo ba kaya. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadirina inah walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum. Annabi yana jin kunya kunya. Duk wanda ya ci abinci, Annabi ya mishi izini ya shigo ci abinci, to ya tashi ya tafi gida. Ba a san hira. Dan tunda ka ci ka koshi, bawan Allah, sai ka tafi gida, ka je kai ma da iyalinka sai ku hira. To sadda suke zama su hira, Annabi yana jin kunya ce su tashi saboda kunya irin ta Annabi.
Allah sai ya ce wallahu la yastahi min alhaqi, Allah baya jin kunya faɗar gaskiya. To annabi da yake irin kunya wa almajiransa ya ce ku tashi ku tafi gida bayan kun ƙoshi, shi ne za a ce yana kwance da matarsa yana cewa da almajiransa su shigo su ga yadda yake yi. Kai marawaita ƙarya kuke yi, ba za mu yarda ba. Mu tafi a gurguje. Suka ce annabi ya ce da Nana Aisha su biya ɗuɗɗura mata ashar, zazzage ta. To Bukhari ya rawaito, ku bani Bukhari. Bari ga Bukhari a nan, ku bani ɗayan wancan. Ga Bukhari a nan. To Bukhari shi ma zai yi wa kansa karo, bari lallaba shi kai ya fasa kai. Kuma duba hadisi na 5973. Bukhari da ya ce annabi yana sawa su zagi, to gashi nan a nan shi da kansa na ce na 5900. Ga Bukhari a nan a gurguje, 5978. Kun cire mun alamar kenan. Ina ɗaya Bukhari ne? Na hudun za ka bani. Yawa, wannan ne na hudun, gashi ga Bukhari a nan. Suka ce annabi ya ce ta dinga zagi ko? To gashi nan, bari mu duba a gurguje. Hadisi na 5900. 5900 ko da 73. Yace haddathana Ahmad ibn Yunus haddathana Ibrahim ibn Sa'd an abihi an Humayd ibn Abd الرحمن عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم inna min akbaril kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan zunubai, an yal'anar rajul walidaihi, mutum ya tsine wa iyayensa. Kila sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ya jakadan Allah, wa kaifa yal'anu rajul walidaihi, ta yaya mutum zai tsine wa iyayensa? Qala, sai ce ya subbu rajulu abar rajuli, mutum ya zagi baban mutum, fa ya subbu abahu, shi ma ya zagi babansa, wa ya subbu ummahu, shi ma ya zagi babarsa, fa ya subbu ummahu, shi ma ya zagi babarsa. Bukhari ya ce yana daga cikin akbarul kaba'ir, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To a can sai suka ce annabi ya taka wannan ka'ida, ya ce da Nana Aisha subbiha, zazzage ta, Nana Aisha kuma ta dinga ɗuɗɗura mata ashar, ta dinga ƙuƙƙunda mata ashar. A nan kuma Bukhari ya zo ya ce mana yana daga cikin manyan kaba'irai
Kibla FM.
shine mutum ya zagi baban mutum. Ahmad dan Hanbali shi ma ya rawaito hadisi na 729. To bari ku ga kuma wannan hadisi na ƙarya, ga gaskiya kuma Allah zai fito da ita. Ahmad ibn Hanbali da ya rawaito cewa yana daga cikin kaba'ira, sai ce to ga sabuwar hanya da annabi kusancewa tsarkakakke ne, harshen annabi ba zai furta ya ce da Nana Aisha ta zagi uwar muminai Nana Zainabu bintu Jahshin ba. A shi nan Ahmad dan Hanbali hadisi na 25,302 ya ce daga Sa'idu dan Hisham kala ya ce sa'altu Aisha, na tambayi Aisha ta akhbirni ko akhbirini an khuluqi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, gaya min menene halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Faqalat, sai na Aisha tace khuluquhul qur'ana, tace halinsa kenan alqur'ani. To mu koma alqur'ani mu ga menene halin annabi. Sai Allah ya buga sitamfi ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. In dai can ne can hali, halin da ba wanda ya kai shi, ya ce to ya tabbata ga annabi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu wanda yake da wannan kyan hali shine zai ce ai zagi ai ashar, bayan addininsa ya rubuta ya yi sitamfi, Allah ya yi signing cewar duk wanda ya zagi ya yi akbarul kaba'ir. Yanzu wancan hadisin bai zama ƙarya ba na subbiha.
Malaman maja da kuka taru kuka teaming up against Sheikh Abdul Jabbar, kuke cewa yana faɗan wannan maganganun da ba su ba ne. Yanzu wannan maganganun daga ina nake ciro muku? Gashi sai da nuna muku littafin. In ƙarya ne, ga inda za ku yi rigiman nan.